Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 29. To ɗakin kuɗi muka koma mu kaɗai ne a ɗaki, yana da tsari sosai, har da ɗan firij ma da kayan kallo a cikinsa. Maji har lokacin magani bai sake ta ba. Na ga fita da idanu sai barci take, gashi ta wani rame sosai da ita. Ban san lokacin da tausayinta ya kama ni ba, sai jin hawaye ne sun zubo a idanuwa na. Sai sauka suke a kumatuna. Ban san ya shigo ba, yana tsaye yana kallo na. Me yake kuka haka? Duk suka juyo gare ni. Kuka kuma Bintu? Sai Maryam ita ma ta fara kuka. Ta ce tun safe Bintu kike kukan nan. Idan ta kalli Maji, na riga da na mata magana amma ta ki bari. Likita ne ya shigo ɗakin sanye da coat ɗin shi baka, duk muka gaishe shi yake cewa ta da ɗan taɓa jikinta har idanunta. Za ta ɗan samu sauƙi idan ta farka, amma ya aka yi kuna gari kuka bari har ciwo ya ci ta haka a gida? Gaskiya da ta ƙara awa a lokacin bata samu taimako ba, da za mu iya rasa ta wallahi. Ya juyo inda nake yana faɗin, idan ta farka sai ki haɗa mata tea mai zafi ta sha. Sai ki bata wannan maganin da aka siyo, amma don Allah kada ki mata wasa da maganin don ba abin wasa ba ne ba. Ina fita ɗakin na miƙe tara ɗaukan kof na bata na ɗaure shi na dawo na saka a cikin wani leda baki. Ya ce Amira, wa ya zo daga gida cikin su Umma? Eh to Bintu dai ta ce ina barci wai mami ta shigo, bayan ita babu wanda ya zo kuma. Muna zaune ɗakin kowa ya shiru a cikin duk kowa da abin da yake yi. Sai ga Hajiya Kubra ita ce a gaba, yaranta na binta a bayanta. Suna ɗauke da kwando da kuloli a cikinsa da flask ɗin ruwan zafi, sai ledoji da yaran suka riko na kayan fruit. Tana ganin Sadauki take cewa a'a Sadauki, a shayar ka iso, ya ce cikin ɗagawa. Ɗagawa daga saman kujeran da yake zaune kusa da Maji don ya bata guri ta zauna. Eh na iso momi. Da sauran miƙe na karɓi kwandon da ke hannunta na ko ɗora shi saman drawer ɗakin na asibitin na aje. Ta ce ai na tafi wancan ɗakin na farko suka ce min kuna nan. Ya ce eh momi, gurin can bai mun ba ne, mutane sun yi yawa, ba za a bar mara lafiya ya barci ba da daɗi ba. Haka ne gaskiya, amma na ɗin kaga ai is okay, za ta samu hutawa sosai a nan ɗin. Likita ya shigo ko me ya ce kafin wata ce magana na ce zazzaɓi ne wai typhoid ya yi mata yawa, suka ce ta ce wai da sauƙi. Ai na zaci ce ciwon zuciyanta nake batun tashi. Na ce ya ma ce bata da ciwon zuciya, wancan da ya faɗi hakan bai san aikin shi ba ne ba. To Allah ya sauƙa, muka amsa mata da amin. Mommy ta ce za mu koma dan dare yayi sosai, ga ni da yara ban dawo da wuri ba shi yasa ban yi girki cikin lokaci ba. Ano yana laƙe jikin yayan shi tun shigowar su ɗakin. Ya gan shi ya laƙe masa, sai faman hira suke a tsakanin su. Ta miƙe tare da muna sallama ta bar ɗakin mu, muka ɗan raka ta zuwa ƙofa ta ce ku koma abin ku, zan ga wata ƙawana da ke duty a can ward ɗin. Tana wucewa muka dawo ni da Maryam na ce yaya a zuba maka abincin ka ci ne? Ya ce no bar shi, ban jin cin abincin yanzu Amira. Ta ce yaya bari a zuba maka ka ci ko kaɗan ne don Allah. Haka na ja plate na so ma zuba mai abincin wanda dafa duka ne da kayan lambu a cikin shi, sai kifi da ta yi amfani da shi. Sai ɗan farfesun kifi ɗanye da ta yi daban ta zuba shi a wani ɗan kula ƙarami. Shi na zuba mai don na san bai shiri da dafa duka. Shi ya fi son da miya ko kuma tuwo. Na koma gefe na zauna, Maryam ta ce zuba mana abincin mu ci mana, kin wani koma kin zauna. Na ce sai dai na zuba maki, ni ba yanzu zan ci ba. Amira ta ce kin san Bafulatana ce sai kafa ya ɗauke take ci. Ai ta bani mamaki ji fa yadda ta yi saurin ɓoye ciwon Maji wa momi, har da cewa wai an ce wanda ya ce tana da shi bai san aikin shi ba. Na ce eh mana, yanzu da an faɗi gaskiya sun samu na faɗi kenan a unguwa cewa baƙin ciki ne zai kashe ta. Ai likita ya ce kaza ya ce kaza. Maryam ta ce wallahi kamar kina zaune kuwa, dan tana komawa za ki ga munafukancin suna tambayar ta wai me ke damunta kamar da gaske. Da an faɗa musu kuma shikenan nan an samu na faɗi ana canza magana. Sadauki wanda yake zaune yana shan farfesun shi hankali kwance bai ce mana ƙala ba. Suna ci abincin duk ƙamshi ya buɗe ɗakin, sai hira suke ƙasa ƙasa kan momi a gidansu. Yana gamawa ya ɗago kai muka haɗa ido na ɗaure fuska nan. Ya ce kwashe kayan nan a nan. Sai da ya sha ruwa ya ce ke me yasa ba ki ci abincin ba ke? Na ce sai an jima zan ci yaya, na ɗan sha lemo ne ɗazun. Ya ɗan kalle ni kamar mai nazari can ya ce su waye za su kwana nan dan dare ya so mai sai na kai sauran gida. Maryam ta ce sai dai a bar Anta Amira tunda ita ce babba. Ko da sauri ta ce a'a wallahi ban iya tsayawa ni kaɗai don tsoro nake ji. Ba ki da hankali ne? Idan ba za ki zauna ba zai zauna? Dama ke da ke babba wallahi yaya na ban iya zama ni kaɗai ne a nan gaskiya. Na ce dama ka bar su yaya, dama ni a nan zan kwana ai tare da mama, su tafi gida kawai su su huta. Ya ce don me za a bar ke kaɗai, dole ɗayan su ta tsaya tare da ke a nan ɗin. Ya wuce da Maryam, mu kuma muka zauna a ɗakin nan za mu kwana da mama. A zaton mu ya tafi kenan. Can sai gashi ya dawo ɗauke da ledoji, ya sayo mana su kayan shayi da kwalayen drinks, sai naman kaza mai zafi ya kawo mana. Ya miƙa mana yana cewa ku ci naman ku bar wa Maji idan ta farka ƙila ta ɗanci. Amira ta jawo ledan gaban mu tana faɗa oya Bintu Bintu, mu ci. Na ce mata ke ki fara ci, dan ta fara yagan nama tana kaiwa bakinta. Zaune yake a saiti na yana amfani da wayar shi da ta ɗauke masa hankali. Ya ce, wai me yasa ke ba za ki ci komai ba ne ba wai? Na ɗan tsuke fuska na sannan na ce haka kawai. Ya ce amma ba dan kin ci wani abin ba ne, ko kin ƙoshi ne dai? Na ce ban karya ba, ban da iya cin komai ne saboda hankali na da ya tashi. Yaya, na faɗa maka bar Bintu haka take, ita bata damu da cin abinci ba fa ita. Ya dubi Amira ya ce kina nufin za ta iya kwana a haka bata ci komai ba kenan? Haka take ko a gida sai mu ci ta mata faɗa take cin abinci tukunna. Ya ce tura mata naman da kwalin drinks ɗin ta sha. Ban masa musu ba. Na ɗauki yanka guda na kai bakina, da ƙyar nake iya taunawa. Na ɗauki drinks ɗin na kai bakina, sai na ji sanyin shi ya yi min yawa sosai. Haka dai na ɗan ci nama na sha drinks ɗin kamar wacce za a kama a lokacin. Waya na yayi wuri da sauran na nufi side drawer da na aje wayan akai. Ina ƙoƙarin duba mai kiran ne a wannan lokacin, dan dai na san ba Kabir ba ne ba, don a lokacin yana cikin iyalin shi. Sadauki ya kafe da ido don jin wa ya kira wani a wannan lokacin, kuma ko zan yi fitsarin da na saba ne a waya a gaban mutane da ya ce ina yi. Na ɗaga tare da sallama, sai na ji muryar gwaggona tana tambaya na jikin mace. Na ce ga mu nan ma a asibiti da ita, an ba ta gado. Dan take ce min insha Allah gobe tun da safe za ta shigo gari, dan yanzu ta fi gane ma ta dinga kai kaya gari gari. Ina kashe wayan, mace tana farka, duk muka kanta ga baki ɗayan muna mata sannu da jikinta. Wannan kenan. To a ɓangaren Aliyu kuwa, kuɗi ya bashi har 1000, shi ya je ya sanya duk abin da yake sai abin da yake so da shi. Yaron bai san girman kuɗi ba, ya dai san ko nawa ne, dan yakan da haka ya je fara sayan abin da ke ran shi. Kayan zaƙi sai kayan sanyi su ya kwasa ya sha har ya fara kyautawa abokan shi. Ya da ɗauke da roban shi ɗakin Sisko, nan suka zauna, ya samu masu wasan tura suna kallo, daga shi sai shi a ɗaki. Can sai ya sauya tasha inda ake wani wasan sheɗana zalla. Yaro sai fara kawar da kan shi gefe, Sisko ya ja mai kafa yana faɗi, ji ɗan nema, kai da wata rana zaka zama boss da wannan harkar kake kawar da fuska, ai gara ka fara koyo tun yanzu. Dan dai har yaron Aliyu ya dan fara tsayawa yana kallo ta gefen idon shi. Ana jima kaɗan yake cewa zai tafi gida. Sisko ya ce kai tun yanzu? Ya ce lokacin zuwan shi makaranta yayi ne. Jawo shi kamar wanda ya samu budurwa yana dan wani wasanni da shi, sai da ya ji daidai ya sake shi da zai tafi, sai da ya ƙara mai ɗan kuɗi saboda jin ra'ayin shi gobe. Ruwan ko makaranta ya kai wasu almajirai kawai, ya ce in ji wani mutum ya ce na bayar sadaka ana. Shi kuma ya kama hanyar gida yana murna da farin ciki, ya isa gida ya miƙa uwar shi kuɗin ta saura, ya samu guri ya ɓoye abin shi. Ƙamshin turare ta ji a jikin shi, ta ce kai kai kai, ina ka samu wannan turaren haka mai ƙamshi? Na ya shafto ƙarya na faɗi wani yaro ya kusan ya tsinto kwalaban turare shine muka ɗan sawa jikin mu ma. Ta ce ya ci abinci? Ya ce sai ya dawo ba yanzu ba. Don haka ta ce ya yi niyya ya tafi. Ko shi da ƙyar ta samu ya fita, don kwanciya yana cewa jikin shi ciwo yake mishi, ga kuma kayan sanyin da ya cika cikin shi da shi fa. Amma ita da yake son kuɗi ya rufe mata idon ta, san bata hango illa ga rashin cin abincin da yaron bai yi ba a kwanakin ba. Yaro idan ya fara talla ko yarinya, komai zama kamulin yaro, kwana kaɗan da an fara talla yaro idan shi zai kuma buɗewa. Idan sau ɗaya kake wa yaro tsawa ya bar abu, yanzu sai kayi masa uku masu ƙarfi kafin ya bar abin da yake yi din. Yaro idan ya fara talla bai jin nauyi ko kunya faɗawa babba magana yadda ya so, sai dai kai babba ka ji kunya. Yanzu duk irin haka ke faruwa da Aliyu, amma uwar ba ta da fahimta. Ta buƙatar ta kawai yaro ya kawo mata kuɗi a rayuwanta. Mahaifin yaron ya ga matuƙar canji akan ɗan nashi, sai kawai danganta halin yaron da girma ya sa shi canzawa baki ɗaya. Tun wannan ranar kullum sai Aliyu ya tafi gurin Sisko saboda ɗan kuɗin da yake samu gare shi. Gashi uwar ba ido take sakawa akan yaron ba, ita gurin ta kawai shine ta ga ya kawo mata kuɗi da yawa. Wannan kenan. Tun wannan ranar da suka haɗu suka zama abokai tsakaninsu da Nafisa. An ce abokin barawo barawo ne, don Nafisa bata sanya aka yi ta fara shan abubuwan da Suraya ke sha ba. Sai dai kawai ta tsinci kanta a cikin shaye-shaye dumu-dumu da ita. Ga uwarta Umma a kullum zancen ta sai zagin Sadauki da yi wa uwar shi dariya, bata san da ɗakin ta yafi illa ba ma. Sai dai tana ƙoƙarin ganin kowa a gidansu kada ya san zancen har a kyamace ta ita da uwarta, kamar yadda ake wa Maji da ɗiyanta gabaki ɗaya, ba abin da wanda abin bai ma shafa ba. Yanzu ta kai har fitan da Suraya ke yi zuwa wani gari tare da Nafisa ke yin shi, dan sai ta shirya ƙarya cewa za su je wani guri, garin ƴan uwansu ko gidan ƙawarta, sai kawai su fita tafi wani garin su yi kwanakin da za su yi bata gida. Gashi aikata fitsara ba komai ba ne gurin ta, dan wayewanta tana ganin ya kai haka ita ma. Al'amarin ciwon muje sa Alhaji baro aikin shi ya dawo gida don ganin yadda jikin nata yake, saboda hankalin shi ya ki kwanta da jin yadda yayi an bata gado. Yana isowa ya wuce asibiti tare da ganin jikin nata, ya samu tana zaune.
Ina tsaye gabanta ina miƙa mata lemu tana ɗan sha a hankali. Baba ya shigo ɗakin da sallama shi, nan muka shiga gaishe shi da dawowa daga tafiyan da idanuwan shi akan ruwan da ke kafe da ke gefen mama, ya ƙara jiyo kallon shi a gare ta yana mata sannu da jiki. Ganin shi ya sa muka fara ƙoƙarin barin ɗakin don mu kauce masa daga ɗakin. Yake cewa, ku tsaya abin ku Fatima, an ce ke ce kika kawo ta a asibiti har aka ba ku gado ko? To ya likitan ya ce yanzu? Nace cikin dukar da kai, likitan yayi wa yaya Sadauki bayani ɗazun da safe kuma ya ƙara rubuto wasu maganin da za a sayi. Ya ce za su kwantar da ita na sati 2 a nan don ta samu hutu sosai a jikinta tare da treatment ɗinta. Ok, haka na da kyau. Hakan na da kyau, sai dai ku dinga barinta tana samun barci sosai, zai fi ƙara mata lafiya. Bai daɗe da shigowa ba sai ga Sadauki ya shigo ɗakin ya sayo maganin da likita ya rubuta mai yana faɗin. Da ƙyar muka samu maganin, babu shi nan cikin asibiti. Yau mahaifin shi sannu dawowa tare da tambayar shi yaya aiki a can inda ya fito ɗin. Muna waje zaune sai ga yaya Imran ya zo, sun yi waya da baba ya ce sada nan asibiti da shi. Zan iya cewa tunda muka zo asibiti bai shigo gurin mace don ya duba lafiyarta ba. Amma Salman dan wurin mama Asiya zuwan shi biyu kuma har da fruit ya kawo mana. Yana isowa ya gan mu zaune mu uku a nan suka fara gaida shi cikin ladabi. Banda ni da ke zaune ina mashi wani kallon raini kawai. Tambaya ya ko baba yana ciki, suka bashi amsa da eh, yana nan ciki ɗakin. Yana ƙoƙarin shigewa na ja wani tsaki da ƙarfi yana ji sai da ya juyo baya shigewa ciki ya kawai abin shi. Murya Anti Maryam ce tana cewa, ke me yana ki gaida yayan mu Bintu? Nace bai isa na gaida shi ba ne ba. Kila dan da na gaida shi dan da gaida shi kila da na gaida shi inda mutumin kirki ne. Fitowar shi yasa sun yi shiru suna mashi sai an jima Bintu ta ce, haka dai za a ƙare. Wai ki Bintu da Imran din da ba ruwan shi da kowa amma sai kin tsula mishi halinki na tsiya. Maryam ta ce a'a Anti Amira, tunda kika ga haka akwai dai wani abin da ranar mun dawo daga school baki ji abin da yake faɗa a Bintu ba ne ba. Nace ani Anti Amira, idan mutum bai shiga gona ta ba ni bani shiga na shi, don haka ki bar shi kawai da shi tunda shi dan iska ne. Haba Bintu, haka kawai ki dinga zagan mana dan uwa a gaban mu haka, gaskiya za mu saka kafa wando guda da ke a gidan nan. Nace mai da wukanki Anti Amira, ani ba haka nake nufi ba, da a ce dai ya min ban ɗauki mataki ba ai da ko yanzu bata ƙare mana ba wallahi. Ke da yanzu kin zama disturb wallahi, kamar ba Bintu, kamar ba Bintun maji ba wallahi. Nace lokaci ne idan baka da baki sai a shaka a banza. Wai Allah me ya haɗa ki da ya Imran din? Ko da laifin maganar ranar nan ne har yanzu kike kula da shi? Nace a nan cikin asibitin muka yi kes da shi. Ban ma san yaya Sadauki na gurin ba sai da na ji ya daka mai tsawa ya ce me yasa, ya ce masa ya saka min hannu. Nace ashe kin ƙuru har da yaya Sadauki a gurin, lalle ma Bintu kin nisa sosai wallahi. Nace marin shi fa kawai ne sau ɗaya shine wani abu, wallahi har yanzu haƙuri nake da shi a raina. Da sauri suka ce mari da gaske mari Bintu? Nace dan ma ban da ƙarfi ai da abin da zan masa ma sai ya faka wallahi. Yadda yake dan iska haka yake ganin kowa dan iska shine har da ɗaukan kazamin hannun shi zai shafa min jiki. Ni ko da kai mai mari sosai, Allah ya ban sa'a na same shi da kyau. Da sauri Amira ta ce don Allah da gaske marin shi kai? Na ce wallahi Allah kuwa, nan na ba su labarin abin da ya faru tsakaninmu da shi har ta kai na mare shi. Maryam ta ce dan iskan mutum kawai mara mutunci. Yau da wani ne da uwar ta samu abin kasawa a tire tana barbadawa a gari. Dan kowa dan banza ne, nata ne diyan ƙwarai a duniya. Na ce wallahi ni ko gobe mun magana iskanci sai na ɗauki mataki ko a gaban waye. Maryam ta ce ya ganki haka ya zaci irin yan matan shi ne da ya saba yaudara ne. Na ce shi dai jarabar ce kawai ta motsa kawai har idan shi ya rufe. Irin yan iskan ga ai su kowa bi suke ta kan shi, ba su da zaɓin mace, da mace mai aure da mara aure da sun samu duk su so suke yi. Na ce Allah ya kyauta, Allah dai ya shirye mu, don wannan shi ma ba ƙaramin masifa ba ne wallahi. Don ai zina ya fi komai ma muni a rayuwar mutum da ban kyama ga al'umma. Ni fa ban yarda da maza, ban yarda da maza don a mai da rana ke ɗaukar su gabaki ɗaya, in ji Amira. Na ce ai ba duka maza ba ne ba su da hali ba, don ko matan ma akwai marasa hali a cikin sosai. Dan sai ta ga ɗiya mace yanzu tana abin da wani namijin ma ba zai yi ba. Har baba ya fito shi da Sadauki suka raka shi nan muka miƙe a inda muke zaune muna mashi a huta lafiya. Sadauki da ke tsaye buɗe motar ya ɗago kai ya kalli gurin da muke tsaye. Ya muna yankiya da ɗakin da Maji ke ciki. Nan take na juya da saurin na nufi ɗakin su, ko sauran ba su gane me yake nufi ba. Don haka suka tsaya jiran baba da ke waya ya gama. Ina shiga ɗaki na samu mace ta farka daga barcin da ya ɗauke ta. Na ƙarasa gurin da take ina mata ya jiki. Ta ce min ina yayanku Fatima ya tafi ne ko yana cikin asibiti? Na ce to na dai bar sa a waje da baba zai tafi gida. Kamar kira sai gashi ya turo ƙofar gani na tsaya bayan mama ina gyara mata filo ya sa shi ƙarasowa gurin da sauri yana cewa ba jikin falka ashe ya kin farka kenan, ya jikin naki? Da sauƙi dai yanzu ko? Likita ya shigo ganin ta.
A zaune yake tambayan ta, "Mama, ya jikin naki, da sauƙi ko?" Ya ɗan duba ta, ya ɗago yana cewa a bata abinci ta ci, zuwa 6 na yamma zai zo a yi mata allura. Sadauki ya ce, "Wani irin abinci ya kamata a bata yanzu wanda zai fi mata amfani?" Likita ya ɗago kai yana faɗin, "Tea mai kauri da fruit, sai kuma hanta da ƙoda mai kyau ta dinga ci." Sai kuma likitan ya shiru tare da ƙura ma Sadauki ido ya ce, "You look like you a footballer." Ya ce cikin dakewa, "Yes, I am the one." Da suka fara shoke ɗan hannun suna gaisa, mutum yana faman daɗa wasa ya yi Sadauki. Likitan bai fi 'yan mintuna da fita ba sai ga wasu group ɗin likitoci sun shigo. Lokacin yana gyara mahaifiyar shi kwanciya suke faɗin, "Lallai kuwa shine shine." Dan suka cika ɗakin da surutu. Wayannan 'yan group ɗin suka shigo suka fita, wasu suka shigo, har abin ya fara isa ta dan sun hana mama ta samu hutu. Sai da dare baba ya dawo tare da su Umma da Mama Asiya, ya taso su a gaba bayan ya gama musu fitinar rashin zuwa duba yar uwar tasu da ke kwance a asibiti. Inda ya ce, "Na tabbatar wallahi da ɗayan ku ne a asibiti da mai Jidda sai inda ƙarfin ta ya ƙare." Nan da ya musu ta yasa suka fito suka zo tare suka duba ta, suka duba lafiyar nata. Sun kai wani lokaci sai suka miƙe zuwa gida, dama duk a matse suke kamar dole suka zo gaida ta. Suna fita mama tana kwance, na miƙe na gyara ko ina ta sa ɗakin ta da kawar da wasu kaya da ke waje. Sai ga Sadauki ya shigo ɗakin, ya aje ledan da ya shigo da su gurin flask, ya nufi gurin flask ya nufa ya tsiyaye ruwan zafi tare da haɗa mata tea mai kauri. Ya zo gabana ina zaune yake cewa, "Gashi." Na dube shi na ce, "Na sha tea ai kafin ta kwanta. Ta sha tea ai kafin ta kwanta." Fuskar sha ɗaure yake cewa, "Ke za ki sha ba Maji ba." Ya ƙara miƙo min ya ce, "Karɓi mana ki sha. Dan kin gama ga nama a leda ki da wayannan sun tafi gida don lalaci." Zan yi magana ya ce mu, "Ba na son magana, shanye shi kawai." Ban sanya aka yi ba na fara kurɓar shayin ba sai da na ji na ɗan kai kwaf ɗin baki nan karo na farko. Ya ce, "Yaushe likita ya ce za a ƙara mata allura ne wanda ya yi sauran mata?" Na ce ni ban ma tsaya tambayar shi ba don ya ishi mutane da labarin ƙwallo kawai ya fita. Sai kuma shine baki son zancen ƙwallo ko don kina jin haushi da hasada ko? A ƙwallo ne mutum zai yi baƙin ciki ko akan me aikin wahala kawai? Kallo na yake galala har na miƙe tsaye tare da ɗauko biredi na zauna a maƙure na sha, ya ɗan kai kurɓi huɗu ba tare da bread ba. Na je tare da son na rufe sauran sai yake cewa, "To ki jawo kazan ki ci don cikin ki ƙara warwarewa da kyawu ko?" Na ce wannan ma alhamdulillah dan na ƙoshi. Ta ce shi yasa baki ƙiba har yanzu kamar kilaki saboda baki son cin abinci. Ya miƙe je bakin gadon mama ya ɗan tsaya can yake cewa, "Ina ga 6 na safe za su yi mata allura, don haka idan ba su zo ba sai ki bi su ko?" Na ce mashi to. Ya kai ƙofa yake cewa, "Idan ta farka ki ce mata na tafi, sai da safen Allah ya kai mu." Yana fita na ja ƙofar na rufe, sai na ɗauko ledar naman na fara ci tare da ƙarasa shan kwaf ɗin tea ɗin da ke hannuna. Sai na ture dama duk iya shege ne a gaban mutane ne. Ban iya cin abinci sosai saboda kawai ci da nake yi kawai. Zuwa dare mace ta farka, nan na miƙe ina mata santa tambayan ta ko tana son cin wani abu. Ta ce a'a, tana tambaya na sa Amira, na ce yau a gida za su kwana duk likita ya ce mu ɗan rage yawa don ki samu hutu. Ta ce, "Kai Fatima, waye su kuma zaki bayan na san halin abina sun dai tafi gida ne su samu bacci yau kawai." Ban yi magana ba sai hira take mu mai kama da nasiha, tana ta bani labari tun kafin na zo gidansu irin yadda suke kwasa da kishiyoyinta. Na ce mama Allah ya kyauta, amma mutane kamar ba a mutuwa sai a manta da ranar haɗuwa da Allah. Sai kusan asuba muka samu barci sosai, Allah ya taimaka na farka da aka zo yi wa mama alluran ƙarshe. Ban koma barci ba, na ɗauro alwala na hau sallah na fara sallah har aka yi sallah asubahi ina gurin a zaune a bina. Zaune nake ina jin tasbih, amma kuma zuciyata tana tunani kan hirar mu da Maji daren jiya da irin wahalar da ta sha a gidan Maji, amma ta zauna ta haƙuri da yaranta. Gashi kuma yau an waye gari saboda ɗan tilan ɗanta guda ciwo na son shiganta. Har na soma gyangyaɗi a gurin sai jin muryar mutum ne a kaina yana faɗin, "Ki kwanta mana ki ɗan huta haka nan." Yaya Sadauki ne yana sanye da kayan exercise na maza, dogon wando da rigar shi mai dogon hannu dark blue. Ya nufi gadon mama yana duban ta, sai ya juyo inda nake ina kallon sa yake cewa, "Ta sha maganin an kuma yi mata alluran kuwa?" Na ce eh, sun zo su yi mata sun bata magani, sai sa ma take yin barci haka don maganin barci yake saka mutum sosai. Ya ce ba tare da ya juya ba, "Ina ga daga wannan allurar ya ƙare sai dai magani kawai." Jin ne shiru ya sa shi juya, gyangyaɗi nake yi ne barci a gurin haka ya nuna mai ina son hutu ne ma. Kujera ya ja zuwa gaban gadon mama yana mai ƙura mata idanu cikin jin tausayinta, ta rame ta baƙi duk ta canza kamanninta. Ina nan zaune har wata nurse ta shigo ɗakin take tayar da Maji za su bata maganin safe. Shi ne dalilin farkawan mu ni da mama ɗin. Sai da nurse ta gama ta fita ne Maji take tambayan ɗan nata, sai yanzu ya zo ne? Ya murmushi ya ce, "Maji, na zo maki da budurwa na ta gaida ki sai na samu bata na je na zo miki da budurwa na ne ta zo ta gaida ki sai na samu bata shirya ba." Murmushi na ji uwar ta yi tana cewa, "Kai ka ma isa kai da aka yi wa mata Tun kana ƙarami ka san dai Alhaji ba zai canza maganar shi ba ko? Sai ya ce, wai wa yake nufi ne Maji? Rahaman Baba Sani ko wawai? Kanan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.